Bismillahirrahmanirrahim. Fatima da Zara kashi na huɗu. Momi kawai ta kawar da kai cikin takaici. Kamal ya kalli Nasir cikin fushi ya kuma faɗin, "An kore ku kamar ya? Wani rashin mutunci kuka aikata?" Nasir ya ja dogon ajiyar zuciya na takaicin wannan yanayi, sannan ya kalli Kamal cikin nuna damuwarsa yana cewa, "Wallahi yaya Kamal, ba abin da muka yi. Abba Alhaji ne ya yi laifi, duk ya shafe mu. Dama suna neman hanyar rage ɗalibai, amma ba mu komai ba." Kamal ya dakatar da shi yana cewa, "Yi min shiru don Allah, zancen banza. Abba Alhajin ubanka ne ko ranka ne da ba za ka bar shi ba? To wallahi na yi abin da zan iya maka. Saboda karatunka ne har yau ba mu buɗe sabon kamfani ba. Zan nemi wani kawai. Ka je kai kai ta rashin mutuncinka." Cikin sauri Nasir ya kalli Kamal, idanunsa sun ciko da hawaye, yana cewa, "Don Allah yaya, karka mini haka. Wallahi ba a san raina komai ya faru ba. Na yi iyayi na don gudun hakan." Ya share hawayen da suka zubo masa, sannan ya ci gaba da cewa, "Ka yi haƙuri don Allah, ka sake bani wata damar. Ka nema mini wata makarantar ko a nan Kano ne. Insha Allah ba zan baka kunya ba yaya." Kamal ya sunkuyar da kai ƙasa bai ce komai ba. Ganin haka ya sa Nasir kallon Hajiya Amina yana cewa, "Momi, don Allah, wallahi ina yin komai don in gyara gobe na. Ki roƙa mini yaya Kamal don Allah." Laila cikin jin tausayin yayin nata ta kalli Kamal tana cewa, "Yaya, ka yi haƙuri." Hajiya Amina ta kalli Kamal tana cewa, "Shikenan Kamal, ka masa ƙoƙari, amma idan ka nema masa makarantar ya koma gidanka da zama, ni ma na huta." Kamal ya ɗago yana ajiyar zuciya sannan ya ce da Nasir, "Shikenan, amma dole ne ka rabu da wannan mahaukacin abokin naka." "Insha Allah zan yi iyayi na yaya Kamal, na gode." Barista Fatima ce zaune cikin ofis tana duba wani takardu da za ta yi shari'a a kai. A lokacin wata barista Khadija ta shigo, tana shigowa ta dubi Fatima tana mata dariya, sannan ta nemi guri ta zauna. Fatima kallonta ta yi ba tare da ta ce komai ba. Sannan barista Khadija ta ce, "To Fatima, ya kika ga shari'ar? Za ki karɓa ne?" Ajiyar zuciya Fatima ta yi tare da rufe kundin tana cewa, "A gaskiya Khadija, domin wallahi bana son shari'a mai wahala. Yanzu kawai zan karɓi shari'a Alhaji Muhammad, zan tsaya masa." Ta sannu, cewar barista Khadija, sannan ta ci gaba da cewa, "Kawai dai ki ce aure ya sangarta ki. Wannan shari'ar wallahi ba za ta miki wahala ba. Shari'a nawa kika yi wacce tafi wannan wahala? Sai yanzu zaki ce gashi gashi? Kawai dai Kamal ya sangarta ki. Kuma zan masa magana." Ta ƙarasa magana tana wani jujjuya fuska. Dariya Fatima ta yi sannan ta juya suka gaisa da wani barista Aminu. Barista Khadija cikin ƙasa-ƙasa da murya ta kalli Fatima tana cewa, "Yawa barista Fatima, zancen da nake ji gaskiya ne wai?" Fatima ta zuba mata ido tana cewa, "Wani zance kenan?" Barista Khadija ta ce, "Wai Kamal zai kuma aure. Har invitation fa na gani." Barista Fatima ta yi murmushi. "Au, haka ne mana barista Khadija. Aure Kamal zai yi, kin ji daidai." Yadda Fatima ta ajiye maganar babu wani damuwa a fuskarta. Sai jawo wasu takardu da take yi gabanta tana shirin fara aiki a kansu. Ajiyar zuciya barista Khadija ta yi tana kallon Fatima a wannan yanayi, kana ta ce, "Wai ki da kanki Fatima kike faɗin haka? Yaushe kuka yi aure da Kamal da har zai kuma wani? To wallahi kar ki yarda. Wannan ai cin mutunci ne da rainin wayo." Barista Khadija cikin takaici ta ajiye maganar. Dariya Fatima ta yi tana kallon barista Khadija. "Au, dariya ma za ki mun Fatima? Ai wallahi akwai sake." Khadija ta kuma faɗa. Barista Fatima ta marairaice tana cewa, "To yanzu menene mafita kenan?" Ta kasa kunne tana jiran abin cewa ga barista Khadija. Barista Khadija ta kalli Fatima cikin kissa da ƙasa da murya tana cewa, "Tashi zaki, ki hana auren nan wallahi. Abu mai sauƙi, ki hana shi sukuni. Akan me zai yi miki kishiya? Hauka ake?" Dariya Fatima ta kwashe da ita cikin yanayi na nishaɗi. Sai da ta ci dariya sosai sannan ta kalli barista Khadija. Sannan ta fara cewa, "Sannu fa Khadija. Wallahi dama so nake na bigi cikinki." Ta sake kwashewa da dariya sannan cikin harshen Turanci ta ci gaba da cewa, "To ni wallahi Khadija ban ƙi Kamal ya auri mata huɗu a nan gaba ba ko a jikina. To sai me barista Khadija? Ni dai na fi ƙarfin kallon banza wallahi. Bana da lokacin wata. Kuma sannan bugu da ƙari Zara Sale zai aura fa, kuma tun kafin ni suke ƙaunar juna. Akan me zan shiga tsakaninsu?" Barista Khadija ta tashi tsaye tana taɓe baki, sannan ita ma da yaren Turanci ta ce, "Abin kunya dai, kin bani haushi wallahi. Bari na koma, ki dage ki aiki akan wannan shari'ar." Barista Khadija ta juya ta nufi hanyar fita. Barista Fatima na yi mata dariya. Gidan Alhaji Mustapha, Hajiya Rukayya ce zaune da Hajiya Binta suna hira. Hajiya Rukayya tana cewa, "Wai har yau Abba Alhaji basu gama makaranta bane Hajiya? Ai ya ci a ce sun kammala." Hajiya Binta ta yi ajiyar zuciya ta damuwa tana cewa, "Lamarin Abba kuma ai sai addu'a. Mahaifinsa ya kira ni.
Yake faɗa min an kore shi a makaranta. Yaron nan babu abin da yake nema wa mutane banda rashin mutunci. Cewar Hajiya Binta, ƙanwar mahaifin Abba Alhaji. Ana ta shirye-shiryen biki, masha Allah, komai yana tafiya daidai, babu wata damuwa.
Hikima da ilimi ke
Bayan wata 3 da kwanaki, da misalin ƙarfe 8 na safiya, Zara ta gama haɗa break, hakan ya sa ta nufi ƙofar ɗakin su Fatima, ta ƙwanƙwasa musu ƙofa. Bayan sun fito ne suka zauna suna fara cin abincin da Zara ta yi musu. Zara ta kalli Fatima sannan ta juya idanunta ta kalli Kamal tana cewa, "Dear, dan Allah ka samo mana mai aiki mana. Za mu ji sauƙin wasu abubuwa saboda duk fita muke yi." Fatima ta taɓe baki kana ta fara magana, "Gaskiya ba wani aiki. To menene aikin cikin gidan? Abin ma da ba yara ne da mu ba." Ta aje maganar tana kallon kowannensu. A lokacin Kamal ya ɗago yana cewa, "Ni ma haka na gani, babu wani aiki ai." Zara ta haɗe ranta lokaci guda. Ganin haka Kamal ya ce, "To amma ke idan kina so sai a samo miki ai." Cikin fushi Zara ta ce, "Bana so." Fatima ta kalli Zara suka haɗa ido. Dariya ta yi mata tana kau da kanta. Zara abin ya sake sa ta fusata. A lokacin Fatima ta kalli Kamal tana cewa, "Yawwa, dama wallahi baby, akan maganar gate ɗin gidan nan ne." Sai da Kamal ya kai lomarsa sannan ya ce, "Me ya same shi? Wallahi buɗe shi akwai wuya. Kullum fa haka muke. Dan Allah ka nemo mai gadi." Kamal ya ajiyar zuciya yana cewa, "Mai gadi kuma? Mai gadi ko neman magana? A'a, ni babu wani mai gadi da zan ɗauka wallahi." Zara ce ta ce, "Gaskiya kam dai, ba ma so, me abin wahala a buɗe gate? Ai shine ni ma na gani." Cewar Kamal. Fatima ta kukula da jin wannan zance, ta haɗa ido da Zara, Zara ta kwashe da dariya. Fatima ta ɗauke kanta cikin takaici a lokacin da Zara ke jin sanyi, saboda Allah ya kawo abin da za ta rama dariyar da Fatima ta yi mata. Cikin wannan jin daɗin Zara ta kalli Fatima tana cewa, "Yau ba kya da aiki ne?" Da murmushi Fatima ta ce, "Ni ma abin da zan tambaye ki kenan. Yau kina da aiki? Ki tashi ki tafi kawai." Zara ta ce, "Ni kan bana da aiki." Dariya Fatima ta yi kana ta ce, "Yau fa Asabar, kawai daidai kin ga yallaɓai baya da aiki ne. Ni ma bana da shi." Zara ta yi murmushi ta ce, "Ashe kin gane barista Fatima." Fatima ta yi murmushi kana ta ce, "Ke ma kin ji barista kika ce. To, baristas ai ba wasa bane." Zara ta ji wani abu ya tokare mata zuciya. Ta kalli Fatima tana shirin magana. Sai ga Nasir ya fito yana hamma. Lokaci guda kuma yana ƙarasowa wajensu. Yana sauraron Zara. "Haba Fatima, ai doctors ma ba sa'annin lawyers bane. Aikin su yafi na law." A lokacin Kamal ya haɗe rai yana cewa, "Wallahi shi yasa ma bana son ranar da babu aiki. To yanzu menene amfanin wannan abin da kuke yi? Haba dan Allah." Ya ƙarasa musu maganar suna ganin ɓacin ransa. Nasir ne ya yi murmushi da yake tsaye yana cewa, "Ha, ai yaya da sauƙi tunda ba dan ba suke yi ba. Ai dama mata biyu dole sai da haka." Cikin wani sabon ɓacin rai da mamaki da faɗa, Kamal ya kalli Nasir yana cewa, "To ai ga ka ga su nan, ka sa su yi damben. Allah ya huci zuciyarka yaya. Shi yasa na daina fitowa breakfast sai kun gama." Ya kalli Fatima da Zara yana cewa, "Bari na koma. Idan yayana ya huce sai na fito mu gaisa." Ya juya ya koma ɗakinsa, Kamal na bin shi da kallon takaici.
Inda soyayya, hikima da ilimi ke haɗuwa.
A nan cikin gidan Alhaji Mansur kuwa, an sanya ranar auren Laila. E tabbas za a sha shagali. Zara ce zaune a falo tana danna laptop. Ga dukkan alamu aiki mai matuƙar mahimmanci take. Yadda ta mai da hankali. Fatima ce ta turo ƙofar ta shigo, sanye da kayan lauyoyi a jikinta. Tana yin sallama ba tare da jiran amsar Zara ba. Ta shigo ranta a ɓace tana jefar da jakarta gefe. Ta samu guri ta zauna. Dariya Zara ta yi sannan ta ce, "Ikon Allah, yau kuma a haka aka dawo? Hala dai shari'ar ba nasara," ta faɗa tana kallon Fatima. Fatima shiru ta yi mata kawai, ko kallon inda take bata yi ba. Hakan ya sa Zara sake dariya tana sake faɗin, "Na fa gama abinci, naki yana dining idan kin huce." Tana gama maganar ta ci gaba da danna laptop ɗinta tana murmushi. Sabon takaici ne ya turnuƙe zuciyar Fatima. Ta kalli Zara da wannan takaicin tana cewa, "Tunda nake ban taɓa shiga shari'a na faɗi ba. Kuma ki sa ido ki ga yadda zan yi nasara." Fatima ta canza harshe zuwa Turanci ta ci gaba da cewa, "Za ki ga yadda aljihuna zai cika sai ya fi ƙarfin salary ɗinki." Zara ta ɗago kai ta kalli Fatima tana cewa, "A'a, ni bana da lokacinki. Domin kin ga ina kan rubutun sabon littafin da zai hau matakin duniya, daloli zai shigo. Kuma ki daina haɗe mana rai kina fushi. Me yasa lokacin da za ki karanta law ɗin baki ɗauki company law, family law, commercial dispute resolution law ba? Kika ɗauki wanda zaki na shan wahala. Ai ba ni na aike ki nan ba. Yanzu ga kin rasa kwanciyar hankali."
Fatima ta gyara zama tana yakice rigar jikinta tana cewa, "To ke me yasa da kika tashi karanta likitan zuciya baki karanta electrophysiologist ba? Ina ce ra'ayinki kika ɗauka. To ni ma na wani bi. To ki bar ni kawai, domin lauyoyi ba sa'annin doktoci ba ne." Zara ta saki baki tana mamakin jin haka. Ta rufe laptop ɗin da ke gabanta. Sannan cikin yaren Turancin nan ta fara cewa, "A cardiologist is a doctor who's an expert in heart and blood vessels diseases." Fatima wani shauƙin ƙaunar aikinta ta ji na lauya. Cikin wannan yanayin ta fara cewa, kun san me ta fara cewa? Wasu miliyoyin kuɗaɗe ta fara lissafawa waɗanda akan iya biyan baristoci. Wannan shine, ba sai na faɗa muku adadinsu ba. Sannan kuma ta ce, "To, baristas ba abun wasan ki ba ne, Dr. Zara." Barista Fatima ta rufe maganar da yaren Hausa. Murmushi Zara ta yi na matuƙar alfahari da ji da kai, sannan ta ce, "Yanzu wannan ƙananan kuɗaɗen shine kike tada jijiyoyin wuya akan su, Fatima? Ki ce dai wahala kawai kuke yi. To kin san menene salary na cardiologist doctor kuwa? To interventional cardiologist salary is." Sai ita ma ta fara lissafin miliyoyin kuɗaɗe, shi ma no need in faɗa. Zara ta yi ajiyar zuciya, kana ta ci gaba da cewa, "Ki sa a ranki, mu ba sa'anninki ba ne, Barista Fatima Mustapha." Bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Na gode, na bar ku lafiya.